Saboda yan uwa, don Allah mai sacrificing komai wanda zai yiwu a yi sacrificing ɗinsa saboda mu kusantar da al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da junansu. Mu gane cewa babu wani abu da addinin Allah yake buƙata, shine al-muntalaq na farko, shine abu na farko da ake buƙata da in ya tabbata to duk abin da ake so zai samu, shine al'umman musulmi su haɗu. Kuma daga ran da aka ce al'umma ta rarraba, ta farraka, to daga ran da rauninta ya fara. Ina fatan mun fahimta. Idan na san wasu za su ji abin babba, amma ƙarya suke yi, ko in ce ba su zurfafa tunani ba ne. Da sun zurfafa tunani, ai kila ma wannan limamin da suke fi kin bin shi sallah, kila wanda suke bi sallah masallatan da suke tsayawa suna bi sallah in sun fita kasan waje ko in sun je haramai ne, kila ma limaman waɗannan masallatan sun fi wannan limamin zafin aƙidar da suke ganin ba za su bi mai yin ta sallah ba. Suna ka mu ka'idan muka yi sallah bayan wanda ya ce la ilaha illallah. Kuma wannan shine muka gani sunnan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, duk da fajirci da fasikanci da zalunci da gurguwar guragun fahimta ma wani lokaci na addini na da dama daga cikin sarakunan Banu Umayya, amma ba mu taɓa ganin ɗaya daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko magabata da as-salafu salih nake nufi, magabata na ƙwarai, sun ce ba za mu bi shi sallah bari mu ware mai sallar mu kadai ba. Su sayyidina Abdullahi ibn Umar, su sayyidina Jabir ibn Abdullah da almajiransu irin su da sayyidina Abdullahi ibn Abbas da wanda suka biyo bayan su almajiransu irin su Sa'id ibn Jubair da sauransu, haka suke bin su Al-Hasan al-Basri da wanda suka rigaye su a dukansu dai haka suke bin waɗannan mutanen da ake ganin su fajirai, fasikai, azzalumai da sauran duka sifofi, haka suke tsayawa su sallah a bayansu. Saboda ku sada zumuncinku ta wannan hanya. Ai yana zagin shehinmu ne, ya ce kaza kaza akan shehinmu. Kwanan nan na ga wata magana da ban taɓa ganin magana, abin yana raina, ina son in sami wannan hujjar, amma wato ban taɓa mai da hankali ba ne ko yaya ne, sai kwanan nan na karanta wannan magana a maganar al-Imam Ghazali mai girma da ta yi min daɗi. Ya ce kai ba duk kafiri ne Allah zai sa a wuta ba fa. Ya ce ba duk kafiri ne Allah zai sa a wuta, a cikin kafirai ma akwai da Allah ba zai azabta su ba. Kafirin da bai sami ba a fahimtar da shi musulunci da kyau ba, shi yana zaune a wajen da an nuna mashi musulunci addinin ta'addanci ne, addinin zalunci ne, addinin bugat ne, addinin kaza makamantan wannan munanan surori, kuma bai sami daman da zai fita ya je ya karanta addinin ya fahimci addinin da gaske ba. Ta yaya in wannan ya mutu zaka ce Allah ya azabtar da shi? Alhali adalci asali ne a cikin asalolin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah baya son zalunci. Allah baya son zalunci. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ba zai azabtar da wannan. Yace haka kafirin da aka tashe shi ya wato aka nuna masa musulunci hanya ce mummuna, hanya ce mara kyau, kafiri ne, kirista ne, bayahude ne ko makamancin wannan, sai ya tashi yana ta research, yana neman malamai, yana son ya gano gaskiyar wannan maganan dan bai yarda da ita ba, amma yana neman hujjan da zai riƙe tukuna kafin ya karɓi musulunci. Kafin ya karɓa sai ya mutu. Ya ce wannan ma duk ahlul fatra ne, duk Allah ba zai azabtar da su. Wannan maganan tana da zurfi da nagarta. Ina fata an fahimta, tana da nagarta da zurfi, saboda Allah baya zaluntan bayansa.